Amina.
Shekarunki nawa?
Ban san shekara na nawa bane. A'a, ba
Duk da cewa kunya da tsoro ya hana ta sakin jiki ta yi bayani dalla-dalla yayin da suke gaban ƙungiyar sasanta irin waɗannan matsaloli a birnin Yola. Yarinyar mai kimanin shekaru 13 ta ce mutumin mai shekaru 40 ya ɗirka mata ciki ne bayan dogon lokaci yana lalata da ita da ƙawarta.
Sai muka je, sai ce gidansu a bakin asibitin General.
Sai dai bisa ga dukkan alamu kuɗi sun yi tasiri wurin cimma burin mutumin, amma ya ce ba fyaɗe ya yi mata ba, jani ne ya tadda muje.
Already dai ni yaran nan ban zamto ni ne wanda namiji wanda ya fara sanin su ba. Ni ma Ta yanda na san haka shine duk matar da duk yadda ya zamto namiji shi wanda zai fara saninta, akwai abubuwa wanda yake da zai sani game da ita na rashin yadda da rashin amincewa da sauransu.
Ta ya aka yi ka san haka?
Yauwa, to kuma ni ban samu wannan matsalan ba.
Cin zarafi da fyaɗe na cikin manyan matsaloli da suka addabi ƙasashe masu tasowa, musamman Najeriya. Kashi 90 cikin ɗari na waɗanda aka yi wa fyaɗe mata ne, yayin da kashi 99 cikin ɗari na masu aikata laifin maza ne. Sai dai, ana danganta yawaitar matsalar da sakacin wasu iyaye na ɗaura wa 'ya'ya talla.
Ni bana ɗaura mata talla inda na faɗa. A sai in na tafi, tunda ina mata talla, ta ɗauki bokoti aro. He a bai ta karɓi ba shi ta je ta tafi tallan fiye wata. In na dawo na ji, he in dinga mata faɗa in hana ta. Na ji jijita anguwa. He da dare yayi sauran duk suka bacci. Sai na yi ƙoƙari na tasar da ita. Na fara mata tambayoyi, na ce ta tuɓe riganta. Sai na fara kallon bakin nononta. Shine na ankara ma cewa tana da ciki.
Kashi 46 cikin ɗari na matan da ke fuskantar cin zarafi ko fyaɗe a Najeriya na cikin rukunin shekaru 1 zuwa 10. Sai dai ana zargin rashin aikin doka kan masu aikata laifukan na hana takawa matsalar birki, cewar Gambo Bello na Kura, shugaban ƙungiyar Adamawa Concerned Citizen.
Idan muka ci gaba da barin irin waɗannan kes suna zuwa ana ba da beli ko kuma ana zuwa ana ba yi hukunci ba, a gaskiya to rayuwar 'ya'yanmu yana iya ɓaci. Sannan kuma ina ƙara kira ga su a hukuma da su taimaka mana, musamman alƙalai. Wannan yana da mata da yara amma ya ja ma wannan ciki, to za mu sa kamar yadda muke rubutawa, dole ne in ma baya son ta ya yadda ya mata ciki, to dole ya aure ta ko da mahaukaciya ne ya je ya nema.
A baya-bayan nan dai, Najeriya ta ɗau ɗumi a shafukan sada zumunta kan neman tsananta dokar fyaɗe, inda wasu ke buƙatar tabbatar da dokar dandaƙa ko kisa. Sai dai masu kare haƙƙin bil'adama da Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce tabbas fyaɗe babban laifi ne, amma kuma hukuncin dandaƙa ko kisa ba daidai ba ne. Yanzu haka dai mahaifiyar yarinyar da aka yi wa ciki ta buƙaci hukumomi su tilasta wa mutumin auren 'yar da ke zama marainiya a wurinta. Abin jira a gani shine matakin da hukumomi za su ɗauka. Yusuf Modibo Zubairu, Sarewa Radio International, Yola, Najeriya.